Yanzu misali, Ganduje Foundation za ta buɗe masallaci. Kaga za mu tura su su gyara al'umma, su saita mutane, su gyara hanya, kar su bar abu.
Ita gwamnati kuna fara bujuro da wannan abu haka suka fara nuna cewa ba su buƙatar wannan gudunmuwa taku ta wannan Hizba, Independent Hizba fi sabilillahi.
A'a, wannan abin da ya faru an ba su bayani ne a baibai gaskiya, daga baya kuma sun fahimta.
To amma wasu suna zargin cewa kamar rasa mukamin da kuka yi a hukumar Hizba shi yasa yanzu da jami'an da kuke ganin kun rasa mukami shi yasa ake son a yi muku wata hukuma ta daban da za ta yi ƙawance da ta gwamnati haka a kawo rudu.
A'a, ba haka ba ne. Ka cire hukuma, ina son har kullum dan uwa a Zaharaddin ka cire kalmar ko za a yi muku wata hukuma. Kuma waɗannan bayin Allah waɗanda aka sallame su 'yan Hizba Marshal, ai na gaya maka asalin abun, su ne suka zo suka ce an sallame mu daga hukumar Hizba. Mu kuma muna son mu aiki na dan Allah. A irin wannan din ne. Aikin nan mutane 5,600 na ɗauka. Aka ce an sallame su yanzu, kuma suka ce suna da sha'awar su yi wannan aiki. Muka ce to waccan hukuma ce, wannan ku kula da dama za ku da a ƙungiya ku zo kuma ku ba da wannan gudunmuwar. Ai ka ji abin da ke kuma sannan muna da sha'awar su kansu yan Hizba su shigo cikin mu.
To jama'a, barkamu da wannan lokaci, da fatan kuna cikin ƙoshin lafiya. A yanzu haka muna tare da tsohon kwamandan Hizba ta jihar Kano, Ustaz Muhammad Harun Ibn Sina, wanda a ƙarshen makon nan suka ƙaddamar da wato bayar da fom na shiga Hizba da tsohon gwamna Dr. Ganduje zai kafa mai zaman kanta, wadda aka yi wa lakabi da suna Hizba Independent fi sabilillah. Malam, barka da wannan lokaci.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, barkanmu dai.
To wannan fom da kuka fara rarrabawa na Independent Hizba fi sabilillah kamar ya yake?
To alhamdulillah, kamar da yadda muka sanar a wancan makon, mutane sun ta terere akan abubuwan da ba haka suke ba, shi sa kullum nake son a tambayi yadda abubuwan suke. A wannan fom ga mai sha'awa ne, kuma kamar yadda an ce fi sabilillahi, dan zatin Allah zai yi aiki, ba wai dan a biya shi ba, mai zaman kanta ne. Wa irin wa'ancan mutanen namu na yan marshal da aka sallame su a Hisba, su ne kamar yadda na faɗa suka zo suke da sha'awar su yi irin wannan tafiyar. Kuma duniya yanzu ta ci gaba da cewa irin waɗannan abubuwa dole ba za a bar gwamnati ita kaɗai ba, sai an samu ƙungiyoyi da za su riƙa tallafawa suna taimakawa ta fuskokin nasiha da wa'azi da faɗakarwa, wani lokacin ma har abin da shafi ɓangaren wato ilmantarwa. Don haka wannan fom da kaga ana rabawa mai sha'awa ne, namiji ko mace, yayi aikin agaji na aiki na dan Allah. Shi ne muka fara rabawa kamar da gani. Kuma kamar yadda faɗa, idan mun kammala rabon wa'annan abubuwan gaba ɗaya, kan mu fara ma aikin mu tukunna a cikin tsarin mu, sai mun kai ziyara ta musamman ga mai girma gwamnan jihar Kano, sai mun kai wa uba jagora mai girma Kwankwaso, Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, sai mun kai musu duk wannan ziyara da sifika na jihar Kano da sanatocinmu na
Na jihar Kano
gaba ɗaya, da ministocinmu yawa, da ministocinmu, da kuma sauran dukkanin dai wasu manyan jami'anmu da suke da mukamai a sama. Duk za mu kai musu ziyara su ba mu shawara in na neman wani agaji ne, duk a nema abin da duk a gudu tare a tsira tare ne.
Shi wannan fom na ita Hizba nan ta Dr. Ganduje, Independent Hizba fi sabilillah, kamar kyauta ne koko dai akwai wani abu da ake badawa?
A kyauta ne, kuma ina ma sake jaddadawa, duk wanda ya ce a bashi sisin kwabo, sisin kwabo, to dan 419 ne, dan fara yayi, kar a yarda da shi. Kyauta aka bayar dan Allah, ka cike ka kawo, kuma in ka kawo sai an ƙara sikirin ɗinka banda wancan da muka yi na farko, saboda ba ma buƙatar mu ɗauki mutane wanda za mu yi kitso da kwarkwata. Duk wanda kaga an sai an tantance shi mutumin kirki ne da irin gudunmuwar da zai bayar. Wani zai bayar a ɓangaren a kiwon lafiya, wani zai bayar akan ɓangaren wa'azi, tunda akwai limamai a ciki, akwai alƙalai a ciki, akwai 'yan kasuwa a ciki, dukkaninsu kuma mazansu da matansu, kowa ɓangaren da yake da gudunmuwa a nan zai bayar. Aikin nan zai taimaka wa jihar Kano ƙwarai da gaske. Ya fi ƙarfin ka bar mutane su kaɗai a yanzu halin da ake a ce gwamnati ita kaɗai za ta yi.
Menene zai bambanta ita wannan Hizba taku ta Ganduje ta Independent Hizba fi sabilillah da kuma Hizba dai da
Ai ko a sunan ma, ko a sunan Malam Zaharaddini ai ya bambanta. Waccan ai karkamanta, waccan hukumar Hizba ce, sunanta hukuma, kuma hukuma ita ce take kafa hukuma. Ita kuma wannan sai dai ta yi aiki a matsayinta kuma tare da tallafawar ita kanta ma hukumar jihar Kano din. Ai da ake tallafawa ƙungiyoyi In sun tashi za su yi abin su ma sai mu ma sai an je, mu ma sai mun je wannan, sai mun nuna wa mai girma gwamna ya ga aikin mu, yana cikin wanda za mu fara kai wa ziyara ma. Saboda haka ita wannan gashin kanta take, su taimaka, kowa ba da gudunmuwarsa a matsayinsa na ɗan jiha, a matsayinsa na musulmi, a matsayinsa na wanda Allah ya sare wata sana'a, ya ba da gudunmuwarsa a wannan ɓangaren.
Ita gwamnati kuna fara bujuro da wannan abu haka suka fara nuna cewa ba su buƙatar wannan gudunmuwa taku ta wannan Hizba, Independent Hizba fi sabilillahi.
A'a, wannan abin da ya faru an ba su bayani ne a baibai gaskiya, daga baya kuma sun fahimta, dan da cewa aka yi za a kafa hukuma. Aka ce ba hukuma ba ce, kamar yadda kowace irin ƙungiya irin su Jindullahi, irin su JTI, irin su Tifi, su a Fitiyanu, irin su ƙungiyar Ansar, Jama'atu Ansar, Jama'atu Nasril Islam, irin su Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatis Sunna, irin yadda suke ita ma wannan irin ta ce, ba wani bambanci. Ba mu da wani hurumi na hurumin gwamnati da za mu je mu yi wani abu a kashin kanmu, ko mu ce mu je mu kamo mutane a kashin kanmu, ba mu da irin wannan.
To waɗanne irin ayyuka za ku yi kenan misali?
Alhamdulillah, shi nake so in ji. Ayyukan da za mu yi shine na farko, kamar in an ce dan agaji, yanzu misali Ganduje Foundation za ta buɗe masallaci. Kaga za mu tura su su gyara al'umma, su saita mutane, su gyara hanya, kar su bar abu. Sannan kuma kamar wa'azi ko faɗakarwa a gurabe daban-daban, majalisai a ɓangarori daban-daban, kaga wannan ɓangaren za mu shi. Sannan kamar ilimantarwa, musamman ilimin mata na koya musu zamantakewar aure da ilimin ƙananan yara, duk a cikin tsarinmu akwai malamai da za su ci gaba da wannan. Kamar an ɗan samu wata matsala ana so a yi sulhu tsakanin al'umma, tunda muna da alƙalai a cikinmu, za mu haɗa su da su, su yi musu sulhu, su yi nasiha, su ja hankali, su yi wa'azi, su faɗakar, su yi agaji. Duk wani yana cikin ayyukansu.
Amma abin da wasu za su ce, kamar me zai hana ku ci gaba da yin waɗannan ayyuka a ƙarƙashin Ganduje Foundation wadda take musuluntar da waɗanda ba musulmai ba, maimakon sanya wata suna kuma har a sanya mata Hizba?
A'a, wai kalmar Hizba na faɗa ko kwanakin baya, na ce abin da kalmar Hizba take nufi. Ai ba baƙuwar kalma ce, ba Hausa ba ce. Hizba aiki dan Allah. Duk mutumin da ya zo yake aikinsa dan Allah, ba wani abu yake nema a wurin ɗan adam sai a wurin Allah, sunansa ɗan Hizba. Shi sa da Kano ta da Zamfara ta buɗe Hizba ta sa mata Hizba, da Kano za ta yi ita ma ta ita ma ta sa Hizba, da Bauchi za ta yi ita ma ta sa Hizba, da a Kaduna za ta yi ita ma ta sa Hizba. Ai kalmar Hizba ɗin dan ka gane mutum aiki yake na dan Allah, shine bambancin.
Kamar bayanin da kuka yanzu kuna cewa bayani wato aiki ne za a yi shi domin Allah, to amma wasu suna zargin cewa kamar rasa mukamin da kuka yi a hukumar Hizba shi yasa yanzu da jami'an da kuke ganin kun rasa mukami shi yasa ake son a yi muku wata hukuma ta daban da za ta yi ƙawance da ta gwamnati haka a kawo ruɗu.
A'a, ba haka ba ne. Ka cire hukuma, ina son har kullum dan uwa a Zaharaddin ka cire kalmar ko za a yi muku wata hukuma. Kuma waɗannan bayin Allah waɗanda aka sallame su 'yan Hizba Marshal, ai na gaya maka asalin abun, su ne suka zo suka ce an sallame mu daga hukumar Hizba, mu kuma muna son mu aiki na dan Allah. Ai irin wannan din ne aikin nan, mutane 5,600 na ɗauka. Aka ce an sallame su yanzu, kuma suka ce suna da sha'awar su yi wannan aiki. Muka ce to waccan hukuma ce, wannan ku kula da dama za ku da a ƙungiya ku zo kuma ku ba da wannan gudunmuwar. Ai ka ji abin da ke kuma. Sannan muna da sha'awar su kansu yan Hizbar su shigo cikin mu. Ai a cikin tsarin nan ka gani kana waccan Hizbar za ka iya zuwa nan tamu mu ma ka ba da gudunmuwa, kai tafiyar ka kwana ɗaya ko biyu, tunda dan Allah za ka yi. Saboda ka babu magana cewa an rasa abin nan, kuma hukuma tana da idanu. Mu mun san da hankalinmu da tunan bakin gwargwado abin da Allah ya ba mu, a ce yau za mu yi wani abu wanda zai tayar da fitina a jihar Kano, kar Allah ya ba mu ikon yin sa. Ko ya zamanto an yi wani abu wanda zai kawo matsala, kar Allah ya ba mu ikon yin wani. In kuma akwai kyakkyawan niyya, to Allah ya ba mu jama'a su gane me ake so a yi, kuma hukuma ta shigo, gwamnati ta shigo ta gama me za a yi, ita da kanta ma za ta tallafa wannan tafiyar wallahi.
Na'am, to a ƙarshe menene saƙonku ga mutanen da ba su fahimci wannan ƙungiya taku ta Hizba Independent fi sabilillah?
Da Allah a sako na farko dai duk wanda bai gane abin da yake ba ya tuntuɓe mu, ɗaya kenan. Sannan ku kuma masu yaɗa bayanin ko labarai ko kuma wani jawabi da za a gane, kuma ku riƙa ba da irin yadda al'umma za ta iya fahimta. Sannan na uku, duk wanda ya karɓi wannan fom, kamar yadda muka faɗa, kyauta ne, kar a yadda a karɓi ko sisin kobo a gun kowa. Kuma duk wanda ya cika wannan fom in ya dawo da shi, namiji ko mace, za a karɓa. An tabbatar masa da cewa gudunmuwar da zai bayar a inda yake, a ƙaramar hukumar ka da kake, a can za ka bayar, a lungun da kake a nan za ka yi.
Irin yadda dai ita kanta Hizba ta faro, dama can ta faro a matsayinta na independent Hizba ne. To wannan al'amari shi ma haka yake, babu cin karo, a gane ba maganar cin karo a wannan tafiya. Kuma kamar yadda na faɗa, gwamnati ta zauna da mu, ta shigo da mutanenta, duk su ga abin da za a.
To muna godiya sosai, Sheikh Harun Ibn Sina, a tsohon shugaban hukumar Hizba ta jihar Kano.
To assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
DW Hausa, Hausa, Hausa.